A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yan uwana musulmi, na ba ku bayani akan addu'a. Cewa addu'a ibada ce kuma ta kashi kashi biyu. Na ce ku karanta wannan littafi Sihili Bakwai na Mughnil Murid. Ba ku da shi. Ina so kowa ɗauki Alƙur'ani ya karanta, ya ga tarihin addu'a yadda ake yin ta, ba ta ibada ba, ta tambaya wani abu daga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya shafe ka. Tunda an ce ka fara da kanka kafin ka ma wani. Annabi Nuhu alaihi salam, me ya ce ma Allah? Ɗan shi, ai ahali na shi ne. Me Allah ya ce? A'a, ba naka ne ba, bai da halinka. Aka ce in ya ci gaba da wannan zai zama jahili. Shi ne farkon da addu'a ta kai da abin da shafi kanka har zuwa ƙarshe. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wace addu'a ta Allah wanda shi yake so da kansa? Duk addu'a da za ka yi ta ibada ce, tana gwada cewa kai ba kowa ne ba, ka san akwai wanda ya fi ka, kuma ba ka nema daga wani in ba shi ba, to shi ne Allah, to sai ka mashi addu'a. Duk tadarru'a ne, tadarru'an ne da hifiya, ita ce addu'a. To ko me kuka maida ta? Ba ku ɗauki addu'a ba kamar yadda Allah ya bayyana ta a cikin Alƙur'ani. Isgalanci kuka maida ta. Rayuwa ta tana da ban mamaki in zan gaya muku. Lokacin da na gama makaranta, na yi aiki a Funtuwa. Funtuwa magama ce, hanyoyi. Don saboda haka ana samun haɗari da yawa. In an mutu ana kawo matacce asibiti tare da takarda wadda likita zai cika dalilin da ya sa wannan mutumin ya mutu. Ana biyan mu kuɗi a wannan lokacin. 1976 ina Funtuwa. Ba shakka ina tsammani cikin June ne ko July. Naka samu akai-akai. To amma wannan watan sai kuɗin suka yi yawa. Da aka kama da wannan kuɗi, ba shakka zan ji daɗi. Don saboda na ƙaru. Amma ba wani abu ba, kurun na ɗauki kuɗi na riƙe, na ji daɗi. Wallahi kafin minti guda sai kuma baƙin ciki ya zo mani, damuwa. Na ɗauki kuɗin na diba na gani. Na ce, Allah, yaya zan rayu a cikin wannan hali na farin ciki a mutu don in samu dukiya? Allah, ba na son wannan abu. Ƙazanta ne. Ban yi tsammani kuɗin da na ɗauke su ba na kai su gida. Ba san yadda na yi da su ba. Shekara 46 kenan da suka wuce, ko 47. To kun gani, wata mai zuwa, wallahi sai ga guda uku kurum. Uku aka samu haɗari, uku suka mutu. Wata mai zuwa ba ko ɗaya. Na tsammani ƙarshen Oktoba sai aka ban transfer zan tafi ƙasar waje ƙara ilimi. Na tafi. Ina so in na gama abin da na je na shekara guda in ci gaba in koyi aikin fiɗa. To su malaman da suka mana jarabawa, wanda ina kiransu consultants, su ne suka bani shawara suka ce, kana da ilimi, kana da ilimi ya ishe ka. Kuma irin Ayyukan da ka yi mu ba za mu iya yin shi ba ma a nan ƙasar tamu. Cutar ku daban, tamu daban. In ka ce za ka tsaya ka ƙara shekara 3 ko 5, duk ba wani ƙaruwa wanda za ka yi. Koma ƙasar ku ka ci gaba da ayyukanka. Kun gani? So abin da ke so in gwada muku cewa ba mu da wani dalilin za mu riƙa irin wannan rayuwa tamu ta roƙo, ta addu'a, alhali ko ba a kan gaskiya muke yin ta ba. Baicin Annabi Nuhu alaihi salam, akwai addu'a ta hujja wadda ake ba Allah. Wani annabi ya yi ta, kun sani ba ku sani ba, amma kuna karatun Alƙur'ani sau ɗaya a shekara, ba natsuwa, ba ka iya larabcin ba. Ana zuwa ne ana wasa, ana shargeliya, wai ana karatun, wai ana jin tafsiri. To Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a. Ku je ku, zan gaya muku ita. Ba ni so in gaya muku ita, amma dai zan gaya muku. Me yayi? Allah ya ba laifi. Dama Allah ya ce Ƙur'ani ko yana kanka ko kuma kana kan shi, to sai ba Allah laifi. Ku je ku ga da ake addu'a, ba tsoro, ba wani abu. Ka san abin da ya faru, ka san cewa kai ba kai ne ba, fidda kanka daga tuhumar Allah. Ko ba ku yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa, wace addu'a yi? Ina taɓa yin addu'a? Addu'a ta tadarru'a ne da khifa, ba wanda zai iya mashi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma Allah ya ce, "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Walladhina kafaru fata'asal lahum wa adalla a'malahum." Don Allah yanzu ko wannan ayya me zai sa ku, za ku mashi wata addu'a? Kun nemi taimakon Allah ɗin? Ta wace hanya kuka nemi taimakon Allah? Ta shugabanni wanda ba su iya sallah, ba su iya maku limanci, ba su da ilimi, ba su da ilimi, ba su san yadda ake sallah ba. Alhali ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ba su ma iya tsarki ba ma. To me ya same mu shin wai fi sabilillahi wai mu musulman nan? Me ya same mu? Ba mu jin kunya, ba mu da ilimi, sai kurin san wai a gan mu mu muna da ilimi. Ilimi addinin musulunci gyara ake yi, ba surutu ne ba. Ba ruwanmu da tauhidi. Tauhidi ya ƙare. Ma'adumi ne dama tauhidi. Dan me za ka nemi abu da ke ma'adumi? Kuma shi addini kullum yana tafiya mai kyau da abu mara kyau. Idan suka haɗu, to mai kyau ake nihi. La ilaha illallah, la ma'adumi, ilaha illallah. To abin da nake so ku gane cewa kun rayu kuna ta addu'a Allah ya kawo muku shugabanni na kirki, wallahi bai kawo muku ba. Kai, mun gaji da gafara sa babu ganin ƙaho. Ku canza in kuna iya, wallahi ba ku iya, ba ku da imani. Ni abin da na yi ya gwada ina da imani. Na ce ba na son wannan dukiya Allah. Ba na son wannan dukiya Allah, kuma ya yadda. To ku fa, kun yi? Kun ci ba ku son ƙazanta? Allah ya tilasta ku, ya tilasta ta akan ku. To, ‘yan uwana musulmi, ya kamata mu yi tunani. Wannan ba wanda bai balaga ne ba, wanda bai karatu, bai san komi ba, kuma bai ma san ma dalili ba. Bai san abin da, bai san yadda rayuwa ta da ba take. To gaskiya fi sabilillahi ba mu ga wahala ba. Duk abin da kuke kuna wahala, wallahi ba wahala ce ba. Sai an sa ku cikin kabari tukunna. Wallahi za ku ce, "Law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna." Inda za ka sake bani wani lokaci ko kuma ina da wani lokaci, wallahi da na guje su. Me Allah zai ce? Alam ya'tikum nazira? Me za ka ce? Qad ja'ana naziru fakazzabna. Wane wani nazira ɗin? Ni ne? Ba ni ne ba.
Littattafai ne, alƙawarin Allah ba mai iya canza alƙawarinsa. Tilas ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ka sha wahala a nan duniya da ranar tashin kiyama. Dan saboda haka, 'yan uwana musulmi, ba addu'a ake yi ba. Addu'a ita ce ka bauta ma Allah, ku bauta ma Allah yadda ya ce. Kuma ya gwada maku ba a shugaba wanda bai iya sallah ba. Tilas shugaba ya zama shine limamin ku. To ku kun raba, kun zama kafirai. Church daban, gwamnati daban. Kun zama Bani Isra'ila, kun zama Nasara. Ka gara ma dai Bani Isra'ila su dubu, tunda ai sun zo Madina don saboda sun san cewa Muhammadu zai zo, sun san cewa akwai shugaba, amma Nasara ne suka ce Isa daban, church daban. To shekarar Annabi Isa nawa a duniya? 3. Ina yi shugabanci aka gani? Assalamu alaikum.